Shi amfani da mara gaskiya domin a ɗora shi wata kujera mai ƙarfi. Kana ganin wata dabara ce ta mulki wadda za ta hana, wato wadda za ta sa mai mulki shi aikata abin da ya ga dama?
Dabara.
Domin wanda ka ɗora ka ya san ka sani kamar
Wato dabara ce ta mara dubara. Saboda wallahi haka ake kallon ka zindir. An san da kai da wanda ka ɗora da abin da ke kullawa, haka ake kallon ku zindir wallahi.
Sun damu da wannan?
Haka ake, ba su damu ba. Saboda mi? Ka ƙara tambaya ta, saboda waccan ƙwaƙwalwa.
Waccan ƙwaƙwalwa ta jaki.
Waccan ƙwaƙwalwa ta jaki. Ai idan ka je kasuwa sai ka tada mahaukaci ko mahaukaciya zindir, amma wallahi ku take kallo zindir, wannan mahaukacin ku ne zindir, su cikin kaya suke, cikin kaya suke. Saboda haka waɗanda ke kama karya a mulki, suna sata dukiyar mutane, suna cin amana, suna kamawa, suna ɗaurewa, suna kashewa, su wallahi a wurinsu daidai wa daida ne, hankalinsu kwance ko a jikinsu, saboda irin waccan ƙwaƙwalwa. Shi yasa wani tsoho ya kusa mutuwa, sai ya kira 'ya'yan shi, sai ce, "Ina so in baku wasiya, amma wasiya ta kun ga gata na rubuta a cikin ambala, gata na ajiye ƙarƙashin filo, kada ku sake ku buɗe ta sai an kai ni makabarta an rihe an dawo. Da an dawo ku buɗe ambala ɗin, wasiya na lalace." Ba da sai tsoho ya mutu. Ƙagara suke a dawo daga makabarta su ga me wasiyar tsoho. Suka buɗa kawai sai suka cewa, "Zuwa ga 'ya'yana, wannan shine jarin rayuwa da zan baku, ita ce wasiya ta zuwa gare ku, ga wanda ke son zaman lafiya kuma ga wanda ke son gama lafiya. Ga wasiyar, kuna dawowa daga janaza ta, ku je ku nemi kare, ku ce baba ya ce mu zo wurinka, akwai abin da za ka ga mana darasi. Na biyu, in kun fita daga wajen kare, ku tafi gidan tururuwa, ku ce baba ya turo mu cewa akwai darasi. In kun fita daga gidan tururuwa, ku je ku nemi tsohon doki, ku ce ga baba ya ce mu zo. In kun fito daga nan, ku je wajen maciji, ku ce baba ya turo mu." Nan da nan suka fita. Suna fita sai suka je gidan tururuwa, suka ce, "Tururuwa, baba ya turo mu, ya ce mu zo wurin ki, akwai darasi." Ta ce, "Ƙwarai da gaske, ku biyo ni." Sai ta tafi ita kaɗai tururuwa, sai ta ce wani ƙaton sto inda ke da abinci. Suka bi ta, sai suka ga ta sa bakinta akan buhu haka, ta yi ta yi ta yi ta jashi ta gagara. Sai ta ce masu, "Kun ga na kasa ɗaukar buhun nan?" Suka ce, ta ce, suka ce to, ta ce, "Ku jira ina zuwa." Sai to gayya dubban tururuwa.
Dangin da suka
Dangi suna zuwa suka faɗa ma buhu, kafin ɗan lokaci sun fasa, sun jide, sun kai can waje. Turuwa ce musu, "Baban ku na so ya gama kun ga ɗazu da na zo na kasa ɗaukar buhu, amma na ɗauko ƴan uwana mun haɗa ƙarfi da ƙarfe, mun ji da ba buhu ɗaya ba, mun ji da dukkan buhunan mun fitar da su. Baban ku na cewa in dai kuna so ku rayuwa mai inganci, kar ku rarraba.
Ku haɗa kan.
Idan kuka rarraba, wallahi tsinci ɗaya ɗaya za a yi muku. Shi yasa ake ma arewa tsinci ɗaya ɗaya yanzu. In kuka haɗa kai haka, wallahi karya ku ba ta yiwuwa." Shi yasa ƙasar Yarabawa da ƙasar Inyamurai ba su karya, saboda me? Saboda sun haɗa.
Haɗe suke.
Haɗa suke.
Ita kuma arewa?
Suka yi godiya. Suka tafi. Suna zuwa sai ga kare. Suka ce, "Yau kare da baba ya ce mu je wurinka." Sai ce, "Zai ba muku yana son ku, ku biyo ni ku gani." Suna bi wani titi, sai yara suka ɗauki sanda, ihu kare a bige, da ƙyar ya sha. Ya ce musu, "Kun ga abin da aka yi mini a cikin binni?" Suka ce, "Eh." Ya ce, "To ku biyo ni." Sai ya faɗa daji da su. Yana faɗawa daji sai ga mafarauta, sai wani kira ce, "Wallahi wannan kare na ne, a wannan kare na ne, a wannan kare na ne." Wannan ya ɗauko shi ya bashi nama, wannan ya bashi madara, wannan ya bashi kaza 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 kaza. Sai ya ce musu, "Kun ga abin da aka yi mu a cikin daji?" Suka ce, "Eh." Ce, "Kun ga abin da aka yi mu a birni?" Ce, "Eh." Ce, "To babanku na so ya ga muku cewa kullum ku je inda ake ku harka da mai son ku. Duk wanda ke da tarihin bai ƙaunar ku, bai son ku, kar ku yi harka da shi, ko ya shafa muku roman baka, roman baka ne, sai ya kasara ku."
Don haka 'yan arewa.
Saboda haka mutumin arewa, in kana koyi hankali, ka diba duk wanda ya ce zai mulke ka, yana tarihin ƙiyayya a kanka, in akwai boni ta ci ka, in ka saki ka miƙa masa mulki sai ya kasara ka.
Duk yadda ya daɗin baki.
Na uku, sai suka je wajen maciji. Suna zuwa, maciji ya fito haka, sai ya ce musu, "Menene?" Suka ce, "Baba ya turo mu." "Me ya ce?" "Mun ya ce mu zo wurinka, akwai darasi." Ya ce, "Darasin shi ne ku biyo ni."
Suna biyo shi sai sanda, a kashe maciji, a kashe, a kashe. Ya sha da ƙyar, sai ya ce musu, dan Allah, da muka fito na sari wani? Ka ce a'a. Na ciji wani? A'a. Ni wani barazana? Ce a'a. Ya ce amma kun ga abin da aka mani? Ce eh. Ce baki na ne.
Baki na ya ja mu.
Baki na ya ja mani. Shi yasa kula ake cewa a san bakinka da alheri. Shi maciji ba a san bakin shi da alheri ba.
Don haka ko mai cizo ko mara
Ko mai cizo ko mara cizo. Saboda haka kai mutumin arewa ko mutanen Najeriya ko masu jefa ƙuri'a, wallahi billahi, duk wanda kuka sanna da tarihi irin na maciji, reptilian adventure. Shi maciji kullum tunaninsa ɗaya, sara noƙe.
Sari ka noƙe.
Sari ka noƙe. Ku yi hankali da shi. Wannan shine darasin. Sai na ƙarshe suka ta gidan wajen doki, suka samu tsohon doki a tsaye, ko ina kashi, kaska ko ina jikinsa, kokotansa ya girma ba a cire ba, abincin shi ruwa ne haɗe da kashi da yi. Sai suka ce mashi, tsohon doki, baba ya turo mu, ya ce mu zo mu koyi darasi wurin kai. Ce lalle baban ku yana son ku wallahi. Ce kun gani nan? Ce wallahi ni ne ingarman dokin sarkin garin nan, wallahi mai mani wanka mutum 10, mai cire man kaska ina yaro na mutum 10, mai man kitso mutum 10, mai datse man akaifa mutum 10, mai ban dalma mutum 10, mai ban disa mutum 10, mutum ya fi 100 mai mani hidima, saboda ni ne ingarman doki na sarki, da ni sarki ke takama, da ni yake ado. Kayan ado na sun kusan fin na sarki kyau, alkyabbobi. Ya ce amma lokacin nan ina da amfani, lokacin nan da sauran ƙarfi na, lokacin nan da kyau na da yarintata, lokacin sarki na buƙata ta yi amfani da ni, ya yi ado, ya yi isgilanci, ya nuna ya isa. Ya ce amma ƙarfi na na ƙarewa, amfani na na ƙarewa, tasiri na na ƙarewa, sai aka kawo ni wannan bayan barga, kashi na a cikin ruwan da nake sha, kaska ta ishe ni ko ina, kun ban iya sosawa, kohoto na ya ishe ni, ba mai man kitso, kuɗi bai da gashi ya idanuwa na gaba ɗaya. Babanku na so ya ga muku cewa a lokacin da kake da amfani, ka yi amfani da damar wannan amfanin naka, don wannan lokacin zai zo. Idan da mutanen arewa sun san amfanin ƙuri'unsu, ba a ba da ƙuri'a kyauta. A siyasa ba a ba da ƙuri'a, kuma a siyasa an yadda ka ce wani, eh, zan baka ƙuri'a, mi za ka bani, mu yi a rubuce, ai sharaɗi. Amma haka nan muka yi na kurma, muka yi na makaho, muka yi na mahaukaci, muka yi na ɓatacce, kowa ka zuba mai ƙuri'a. Kun ga dai doki ya ba sarki ƙarfinsa gaba ɗaya, ya ba sarki kyawansa gaba ɗaya, ya ba sarki gangan jikinsa gaba ɗaya, amma kun ga abin da sarki ya saka masa da shi.
Na'am, an ci moriyar ganga.
An yada kwauri.